الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa, dukkan yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sake tara mu a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a wannan waje mai albarka, domin gudanar da sallah ta Juma'a. Muna godiya ga Allah. Jan hankali da zan mana a wannan waje mai albarka shi ne zan ɗauki ɗaya daga cikin nau'o'a na bauta, kamar yadda manzon Allah ya cewa wa anwa'ul ibada allati amara Allah biha, nau'o'in bauta wanda Allah ya umarni da su, mislu sala, misali kamar abin da ya shafi sallah, wa zakka, da abin da ya shafi zakka, wa sawm, da abin da ya shafi azumi, da abin da ya shafi nasr wal isti'ana wal khawf wal tawadu. To zan ɗauki abin da ya shafi tawakkul, wato dogaro ga Allah. Shi ne abin da nake so in janyo hankalin mu a kai. Malam ya buɗe, ya Allah saka masa da alkhairi, ya Malam Abdul Wahab kenan, a cikin littafinsa Kitabut Tauhid ya buɗe littafi ya ce babu wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ya kamata ku dogara in kun kasance mu'minai. To kaga wannan aya ba ƙaramin janyo hankalin mu take ba dangane da abin da ya shafi dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babban malami, Allah ya ƙara masa yarda, ya janyo hankalin mu kan abin da ake ce ma dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah shine ya zama to mutum gaba ɗaya ya mai da lamarin shi, ya fawwala lamarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abin da ya same ka na alkhairi daga Allah, abin da kuma kaga bai same ka ba, to dama Allah bai nufa zai same ka ba. To masu dogaro ga Allah sun san haka, shi yasa ba sa baƙin ciki don wani abu bai same su ba, sannan kuma sukan yi farin ciki su gode wa Allah ga abin da Allah ya tabbatar a gare su na abin da ya shafi wannan alkhairi da ya same su. To, قال ابن رجب، Ibn Rajab yake cewa rahimahullah, Allah ƙara masa yarda, wa man tahaqqaqa anna kulla makhluqin fawqa turab wa huwa turab. Yake cewa duk wanda ya tabbatar da cewa dukkan wani halitta fawqa turab da yake tafiya a saman ƙasa, wa huwa turab, shi wata rana ƙasa ne. Duk wani abin da ke tafiya a saman ƙasa, shi ma wata rana ƙasa ne. Yanzu dukkan mu wanda muke tafiya, mu zo masallaci, mu je kasuwa, mu je ma'aikatu da makamantansu, kaga akan ƙasa muke takawa mu tafiya. Kuma ƙasa ita ce matabbatar mu. Allah ce wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kuna tabbaci a cikin ƙasa, wa mata'un ila hin, da kuma jin daɗi zuwa wani lokaci. Duk rayuwarka ba za ka taɓa samun natsuwa da salama da aminci sai in kana tafiya a ƙasa. Yau in ka shiga jirgin sama, Saboda me? A nan mustaqar, matabbatan yake. A nan ne aka halicce ka domin ta, domin ita ƙasa nan ne mahalicin mahalartar kowanne daga cikin abinci. Min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wannan ƙasa, min haka khalaqnakum, daga cikin ta muka halitta ku, wa fiha nu'idukum, cikin ta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, cikin ta za mu fitar da ku wani lokaci na daban, lokacin kiyama. Saboda haka, ‘yan uwa, in muka fahimci daga ƙasa muke, kuma cikin ƙasa za a mayar da mu, sai mu gane cewa ba duniyar nan ba komai ba ne, duniyar nan ba komai ba ne. To in mun sani, kamar yadda muka ce, Malam Abdulwahab babi ya buɗe inda ke cewa babu qaulun Allah ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Abu Sa'adat, mahaifi ne ga Ibn Taymiyyah rahimahullah ko kakan shi, yana cewa yuqalu tawakkul bil amr, dogaro da al'amari, idan zaman kiyamu bihi, in ya zamanto an lamunce tsayuwa da wannan abu. Tawakkaltu amri ila fulan, kamar misali ka ce na wakilta al'amarina zuwa ga wani, idza atamattu alayhi, idan ka dogara a gare shi. To wai wanda ya dogara ga Allah kamata ya yi wa fawwala al'amarin shi gaba ɗaya zuwa ga Allah. Shi yasa su waɗanda suka dogara ga Allah babu tsoro a tattare da su, babu damuwa a tattare da su. Halin da mutane suke ciki na tsoro su ba su ji, halin da mutane suke ciki na damuwa ba su ji, dan sun dogara da wanda in an dogara da shi bakin ciki ko damuwa ba zai kama mutum ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu dogara ga Allah, musamman a irin wannan hali na yau da muka tsinci kanmu a kai. Ya ci gaba da cewa wa arada al-musannif rahimahullah bi hadhihi tarjama, mawallafi Allah masa rahama yana nufi da wannan tarjama na aya bayanu anna tawakkul, bayani akan cewa lalle dogaro faribatu, abu ne wanda farilla ne, yajibu ikhlasu ila Allah, yana wajaba a tsantsanta shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama to Allah kaɗai ake dogara da shi wajen abin da ya shafi kowane irin abu na rayuwa, da tsantsaita wannan abu zuwa ga Allah. Fa inna taqdim al-ma'mul yufidu al-hasr. Ai wa ala Allah fatawakkalu, ai ga Allah muka dogara, la ala ghairihi, ba ga wani Allah ba. Fa huwa min ajma'il anwa'il ibada, yana ɗaya daga cikin mafi tattaruwar nau'o'i na bauta, wa a'zamiha, kuma mafi girmanta, lima yasha'u anhu min al'amal, dangane da abin da yake faruwa na daga ayyuka as-salihah na ƙwarai. Fa innahu idza i'tamada ala Allah, lallai duk wanda ya dogara ga Allah fi jami'il umur, a cikin dukkan al'amuran sai ya dogara ga Allah. Wallahi ko da wani al'amari ne kuka kulla da wasu, in dai ka dogara ga Allah, sun yi niyyar za su cuce ka, Allah ba zai ba da wannan zarafin a cuce ka ba. In dai ka tsantsaita, ka yi wannan abin da ikhlasi, ka yi shi lillahi, to ba wanda ya sai dogara ka in dai ka dogara ga Allah. Abin da ya sa yan uwa muna ta wahala a rayuwar nan, ita wannan nau'i ta bauta ta tattaro abubuwa masu yawa, ga ta dai ita ɗaya ne, amma ta tattaro musulunci baki ɗaya. Tawakkali abu ne guda, amma ya tattaro musulunci gaba ɗaya. To in ya zama to cikin dukkan al'amuranka ka dogara ga Allah, addiniya, al'amari na abin da ya shafi addini, wa duniyawiyya, da al'amari na shafi duniya, wanda ya shafi duniya gaba ɗaya ka dogara ga Allah a kansu, dole kulla masu wawu, ba ga wani Allah ba, sahha ikhlasu, to a nan wajen ni ikhlasin ka, tsarkake niyyar ka ta inganta, wa mu'amalatu, da kuma mu'amala ta ma Allah ta'ala, tare da Allah. Domin ana buƙatar mu kyautata mu'amalar mu zuwa ga Allah. Ya za a yi mu'amalar mu zama to mai kyau tsakanin mu da mahaliccin mu? Sai da dogara gare shi. Yau in lafiya ne ba ka da shi, ka dogara ga Allah, ka san cewa wannan rashin lafiyar jarabawa ne Allah yake maka, ka yi haƙuri da wannan jarabawa. Ba ka kare faruwa cikin annabawan Allah an samu waɗanda Allah ya jarabe su da rashin lafiya suka dogara ga Allah, sai hankali ka ya kwanta. Yau in mutuwa ta zo maka, ka dogara ga Allah, ka fawwala al'amuran gaba zuwa ga Allah, ka gane cewa mutuwar nan ba kai ne faru ba, waɗanda suka fi ka daraja, waɗanda suka fi ka kima, mutuwar nan ta zo ta tafi da su. Da a ce duniya an yi ta don wani ya dawwama, ai wanda zai dawwama a wannan duniyar shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Law kanat ad-dunya tadumu law mawaƙi yake cewa law kanat ad-dunya tadumu lawahidin lakana rasulullahi fiha mukhalladan lakana rasulullahi hayyan wa baqi. Ita wannan duniya na ita wannan duniya da a ce an yi ta dan mutum ɗaya ya dawwama, wanda zai dawwama shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu lawahidin lakana rasulullahi fiha mukhalladan lakana rasulullahi hayyan wa baqi. Da a ce duniya an yi ta ne don mutum ɗaya ƙwallon ƙwallo ya dawwama, da wanda zai dawwama a ciki shine Annabi Muhammad. Amma Allah sai ce masa innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Ya Rasulullah, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Thumma yawmal qiyamati inda rabbihim tahtasimun. Sa'annan a ranar kiyama inda rabbihim, a wajen ubangijin su, tahtasimun, da za su dinga jayayya. Saboda haka tun da ma'aiki ya kai, to a yayin da mutuwa ta suke maka, abin da ya kamata ka yi, ka dogara ga Allah. Domin in ka dogara ga Allah, wajen shi za ka samu kyakkyawan masauki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yan uwa, kada mu wasa da dogaro ga Allah, al'amari ne mai girma a gare mu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to ba shi ba bakin ciki, ba shi ba damuwa, kuma ayyukansa za su kasance karɓaɓɓu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min a'zami manazil, kuma yana da wani matsayi mafi ɗaukaka, mafi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala mai dogaro ga Allah. Sai dai mai wata itace ba bayan wata itace ya sa dogaro ga Allah, ana maka girman dogaro ga Allah. Kuma sannan kullum abin da muke karantawa a sallolin mu, salawatul khams, sallolin mu biyar da muke yi a rana, ai muka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A gare ka muke bauta kuma a gare ka muke neman mai taimako. Ina fata an fahimta, malam ya kawo. Wala ya hasal kamal tauhid, sannan kuma tauhidin ka wanda in ba ka da shi ba za ka shiga aljanna ba, baya taɓa cika sai da wannan dogaro ga Allah. Saboda shi yasa Allah ya saukar da suratul tauhid, ana nufin suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, nuna maka girma da muhimmanci na tauhidi. To ba zai ci gaba sai ka dogara ga Allah bi anwa'i, da nau'o'ansa, talafatun, wa'inda wa'innan nau'o'a guda uku ne, su ne mai da ne. Malam ya ce na farko, bi kamala tawakkul ala Allah, shi ne ya zama to cikan dogaran ka ga Allah, ya zama to an samu kamalan cikan dogaran ka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi aya, kamar yadda ya zo a cikin aya, wa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa qala Musa ya qaum, Annabi Musa yake cewa ya ku jama'ata, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa alayhi tawakkalu, to ga Allah kamata ku dogara, in kuntum muslimin, in kun kasance musulmai. Wa qawli, da faɗinsa, rabbul mashriqi wal maghrib, Allah shi ne ubangijin mafitar rana da mafaɗanta, la ilaha illa hu, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, fattakhidhu wakilan, ku riƙe shi a matsayin abin dogara. Wal aya fil amri bihi kathira, ayoyi da suke umarni kan mu musulmai mu dogara ga Allah suna da yawa, la ta'udu wala tusa, ba su ke da dubuwa kuma ba su dubuwa. Qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad yana cewa rahimahullah, Allah masa rahama, at-tawakkul amalul qalbi, ita dogaro ga Allah aiki ne na zuciya. Ya kamata dukkan mu nan da muka taru a wannan masallaci ne albarka, zuciyar mu ta ƙunshi wannan dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda na faɗi, za ka ga mutum in hatsari ya yi, sai ka yana cewa makiyana sun sa ni a gaba, ba su samu nasara a kaina ba sai yanzu da na faɗi na kare. To kaga wannan bai dogara ga Allah ba, bai dogara ga Allah ba. Duk abin da kaga Allah ya halitta, to yana da destiny, yana da kaddara da Allah ya kaddara wannan abin shi. Kuma lokacin abin in ya zo ba wanda sai kauda maka da wannan. Da wanda ya dogara ga Allah sun jarabawa ne ga Allah. In kuma Allah ma jarabawa, ba wai yana nuna cewa Allah bai san ka ba, Allah ma ya fi san ka. Yau in Allah jarabe ka da rashin lafiya, wani alama ce ta nuna soyayyar Allah gare ka. Kamar yaya? Shi ne duk wani rashin lafiya, ma mun musibatun tusibul muslima, babu wani musiba da za ta samu musulmi hatta shaukatin shafaha, ko da kaya ta soke shi, za ka zo masallaci kafan kai tuntuɓe, ya kwalba ya soke shi, ko kaya ko allura ko me, wannan jin zafin an kankare maka zunubin shi. Duk abin da ya bata maka rai, an kayar maka da zunubi.
Kun ga da ba dai irin wa'annan abubuwan ba, da mu shiga yanzu, saboda laifukan da muke yi sun yawa. To sai aka kawo mana irin wa'annan, duk wani abin da ya bata maka rai. Yanzu ga wani babban musiba, kuɗi ya zama bala'i, sai ka je babu, wannan ɓacin ran an yafe, an kankare masu zunubi shi. An kankare maka zunubi shi. Ka je cin safe har yamma ana zuwa kanka, mashin ta ce ba. To ba za ki zafi ba. Shi ma jarabawa ne daga Allah. A ga me zai fito a bakin ka. Saboda ai musiba ne. Annabi ke cewa kullu ma asabaka fa huwa musiba. Duk abin da ranka ya ɓace domin sa, wannan abin ya zama musiba. To kuma musiba in ya same ka, me ya kamata ka yi? Zagi. Wa bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce ai ma masu haƙuri bishara. Su ai masu haƙuri su ne wanda duk wani abun baƙin ciki ko damuwa ya same su, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Kaga wannan shi ne cikakken dogaro ga Allah. Duk abin da ya same ka, ka mai da shi zuwa ga Allah. Abubuwa da yawa sun sa. Yanzu in ka duba a kasuwanni akwai da yawa wanda jarin sai ya dawo. Kaga kamata ya su dogara su mai da lamarin su ga Allah, cewa dama akwai wannan kaddara Allah ya rubuta. Dan mu kullum a cikin kaddara da ake imani da ita, rukunan imani guda shiddan nan, to mun yadda da sauran wanda dai muke fi jayayya da shi, mun yadda da imani da alheri, amma ba mu yadda da imani da ba da sharri. In alheri ya same mu, za mu ce daga wajen Allah. Ko kuma in alheri ya same mu, sai mu ga kamar waye mu ko dabarar neman mu, amma in kuma sharri ya same mu, sai mu ce ai wane ne ya ja maka. Ko da wannan ne ya ja maka, to bai kamata ka dangana al'amarin zuwa gare shi ba. Ya dace ne da irin kaddaran da Allah ya rubuta maka. Don ba wanda ya sai je sama, ya tsallake sama na ɗaya ko na biyu, har ya je na bakwai, har ya wuce Sidratul Muntaha, har ya je fadan Allah, har ya je inda Lauhul Mahfuz yake, ya canza kaddaran da Allah ya rubuta. Akwai shi? Babu. In dai kai a matsayin ka na musulmi, mumini mai cikakken imani wanda ya dogara ga Allah, to babu wani abin da zai same ka kamar shi da kullum kana tunawa da Allah. An fahimta? An yi zaɓuɓɓuka masu yawa, an ga irin abubuwan ya zo da ƙalubale masu yawa, kuma da lamarin zuwa ga Allah. Kan cewa dama haka Allah ya kaddara cewa abu zai faru ta sanadiyyar laifukan ko ta sanadiyyar abin da muka yi wanda ba daidai ba. To in muka yi haka kuma sai ka zauna lafiya. Amma in baka dogara ga Allah, hawan jini, diabetes sai ta kashe ka. Allah ka kare, Allah ka sanya mana dogara. To kun ji abin da Annabi Musa ya ce mutanensa, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kamata ku dogara in kun kasancewa, in kun kasance mu'minai, abin da ya faɗi musu kenan. Sai muka ce ita tawakkali aiki ne na zuciya. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ƙara masa da ya ce fi ma'anar aya al-mutarajjim biha, a cikin ma'anar aya kenan da ake fassarawa, da ja'ala tawakkul ala Allah shartan fil iman. An sanya tawakkali, dogaro ga Allah, sharadi ne na imani. Imanin ka ba zai cika ba sai ya zama to kana dogara ga Allah a cikin dukkan al'amuran ka dogara gare shi. Wannan sharadi ne. Fadalla ala intifa'il iman inda intifa'i, kuma yana nuna cewa karewar imani a yayin karewar dogaro ga Allah. In ya zama to kai a ranka ba Allah, ya nuna cewa ba ka da imani. In ya zama to a ranka babu tawakkali, to ya nuna cewa babu imani a ranka. Domin karewar tawakkali a zuciyar mutum karewar imani shi. Karewar dogaranka ga Allah a zuciyarka karewar imani. To saboda haka ɗan uwa, mu dinga dogaro ga Allah cikin dukkan komai, domin mu sani duk abin da zai same mu, wannan abu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil ayati al-ukhra, kuma ku duba ku gani wannan ayat da muka karanta na baya, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muslimina. To kaga kenan in kun kasance musulmai, ga Allah kamata ku dogara. To wanda kuma bai dogara ga Allah ba, kaga yana shi ba musulmi ba. Wannan ita ce fiqhun aya. Kaga duk wanda ya zama to bai an ce ku dogara ga Allah in kun kasancewa musulmai, to sai mutum ya ƙi dogaro ga Allah, kaga yana cewa musulunci shi fi ma fi, wato akwai matsala a cikin me, a cikin musuluncinsa.
Shi ne ma nan waje yake faɗi waje ala dalilin sihhatul islam, kaga sai sanya dalilin ingantuwar musuluncin mutum a tawakkul, shi ne tawakkul. Wa kullama qawa iman al-abd, duk sanda imanin bawa ya ƙarfafa, kana tawakkulu wa aqwa, sai ka samu dogaransa yana da ƙarfi da makamantansu. Yanzu kaga in ba mai tsoron Allah ba wanda ya dogara ga Allah, yadda komai suka tsefe a Najeriya suka tashi na fitan hankali, kuma ɗan abin da ake biyan ka bai taka kara ya karya. Kaga in dogaran ka ga Allah bai da ƙarfi, sai ka ga an wuce haka. Amma in kana da tawakkali mai ƙarfi, duk da tsefewan abubuwa da salarin ka ba komai ba ne, ko kasuwancin ka ya durƙushe babu komai, zaka kana nisantar duk abin da Allah baya so, duk wani haramun zaka ci gaba da wuce mishi. Kaga wannan ya nuna su ne ‘yan gaba-gaba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da irin waɗannan abubuwa da zai tunkuɗe imaninka ya kai shi matsayi mafi ƙoli, za ka samu abin yana da zafi, yana da wahala. Illa ma rahima, sai dai kawai da Allah ya ji su. Masu irin waɗannan ba su da yawa. Yasa kaga kullum muke faɗi waɗanda suka bayyana, Allah shi ne mafi sani, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, Allah ya gafarta mishi. Za ka samu kaga shi nashi kusan ya bayyana da barin da za a zo mai da babban kyauta a ce an bashi mota ya ba wani. Ba sa biye biye ka gan shi a can, ka gan shi a can, a'a, shi sai dai a gwamnati, saboda ya riƙe mutuncin shi, irin dogaran shi da yawa da Allah da kuma irin ƙarfin imanin shi da makamantansu. Kuma shi sa in yi magana sai a ci. Kaga dogaro ga Allah mun ce takan ƙarfafa mai imanin da kai shi wani matsayi wanda sai a hankali. Kowa ka gani a rayuwa na da matsala, kada ka ɗauki matsalar ka kai ma wani, sai dai in ya zama to dole ba yadda aka iya. Kada ka zama to kallon alal nas aina wayo ai aina mai wace kaya ce kai, ka zama to nauyi ga mutane duk ta ina ka kullo ba alkhairi a tattare da kai. To kaga wannan da ana samun shi ne da dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kaga an ga wani hadisi na ma'aiki, wannan hadisi da ban tsoro yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa law annakum tawakkaltum haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da a ce za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro ga Allah, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta wasu. Tsuntsu ne zai fita bai da komai, bai da komai a shekarar nan shi ko a gidan nan shi, amma kafin yamma zai dawo yana koshi saboda dogaransa ga Allah, saboda tsananin dogaransa ga Allah. Amma kai ka ajiye abincin shekara, amma da hawan jini ya cinye ka saboda sa kai bala'i, saboda ka bar Allah, kai ba ruwanka da gani kake wayan ka da dabaran ka ba ka. Yanzu wannan tsananin da aka shiga, in ba ka ci gaba da wayo da dabara ba za su kai. Sai Allah ya baka da wayan ka da me da dabaran ka ya janye taimako, sai ka ga ba a je ko ina ba sai wutar da baka ci gaba. Yasa Imamu na Hakim a cikin littafin sa Mustadrak ya kawo kissan wani bawan Allah Abu Muhammad da Abu Qilaba Jahmi. Shi Abu Muhammad mutumin ƙasan Sham ne, Syria, zai tafi zuwa ƙasan Egypt, wato ƙasan Misra. Lokacin ba gari, ƙungurmin daji tsakaninsu, dajin da ake ce mai ihun kamar, wanda namun daji suke ɗawafi a wannan dajin da ‘yan fashi. Yadda ya zo tsakiyar dajin nan, sai ji mutum yana nishi shi kaɗai a tsakiyar daji. Sai abin yake ba shi mamaki, yake cewa yanzu a wannan dajin har za a iya samun mutum a ciki. Da ya ƙara matsowa kusa da wannan bawan Allah, sai ya ji wannan bawan Allah yana ta subhanallah, yana ta alhamdulillah, yana ta Allahu akbar. Sai ƙara kusantar mutum yana zuwa, sai ya mishi sallama, sai mutum ya amsa. Ya ce, malam wane ne kai? Sai ce, sunana Abdullahi bin Muhammad. Ya ce, kai kuma? Ya ce, sunana Abu Qilaba Jahmi. Ya ce, to ni na ganka a nan wajen, ga kanan makaho, ga ka gurgu, sannan ga ka kuturu, sannan magana ma ba ma ji kake sosai ba.
To ya aka yi kawo kanka nan? Ya ce, eh, ni da ɗana ne za mu yi tafiya.
Assalamu alaikum. Akwai wanda suke fakin da Allah ba inda ake so a yi fakin ba. Duk wanda ya ji lambar motar shi da Allah sai ya taimaka ya je ya gyara fakin. Na farko akwai lambar Abuja, ko da shi yaran ba su rubuta sunan motar ba, amma dai sun ɗauki namba kawai RBC 304. Sai na biyu lambar Lagos BC 700 SMK. Sai na uku lambar Kaduna SDG 453. Sai lambar Abuja 364 LP. Da Allah wanda ya ji lambar motar shi ya je ya gyara fakin. Assalamu alaikum.
Sai ke cewa shi da ɗan shi ne zan ya kawo shi wajen. Ya ce yau kwana 3 bai ga ɗan shi ba. Kwana 3 bai ga ɗan shi ba. Ya ce to sai shi ya faɗi mai sunan shi, ce sunana Abu Kilabatul Jahami. Yau kwana 3 ban ga ɗana ba da ya kawo ni wannan wajen, ya je neman mun abinci kwana 3 kenan bai dawo. Ya ce amma kana cikin wannan halin kuma kana kiran Allah? Gurgu, makaho, mara hannu, bai ji sosai, duk wasu manya-manyan ni'imomi da mutum ke takama da shi, shi bai da su. Sai dai wannan harshen. Sai shi Abu Kilabatul Jahmi yake cewa in har Allah zai zama to zai tafi min da komai a jikina sai dai ya bar mun harshe na, to ba zan daina ambatan Allah. A ce kowace ni'ima ta jikina ta tafi, harshe na kawai ya rage, inda ya ban da ita ba zan daina kiran shi ba. Kaga wa'inda suka san Allah, kaga masu dogaro ga Allah na hakika. Shi kanshi Abdullahi bin Muhammad abin ya bashi mamaki, ya ce gaskiya al'amarin nan babba ne. Ya ce to yanzu ina ɗan naka yake? Ce wallahi ban san inda yake ba. Ban san inda yake ba. Sai shi Abdullahi bin Muhammad ɗin ya ce to bari zan taimake ka in je in duba maka shi. Abdullahi bin Muhammad ya dinga shiga dajin nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, can sai je hango rigan yaro. Dabbobi sun cinye yaro. Sai ce to ga wani ƙarin bala'i, yanzu ya zan yi da wancan mutum? Ɗan da ya dogara da shi ta wajen kawo masa abinci da makamantansu haka gashi babu shi. Ya ce to ba matsala, sai ya dawo zuwa ga shi Abu Kilabatul Jahmi, yake ce ma Abu Kilabatul Jahmi cewa ka san kisan Annabi Ayub? Ya ce ƙwarai na san kisan Annabi Ayub. Ya ce annabin da Allah ya jarrabe shi da cuta, dukiyar shi ta ƙare, iyalansa duk suka mutu, babu abin da ya saura daga shi sai ɗan uwar shi. Ƙarshe saboda cutar nan aka ɗauke shi aka kai shi bayan gari. Ƴar uwan nan saboda cutar nan ta je ta yi abin da ba daidai ba, ta nemi magani wajen inda bai kamata nemi magani, ya ce ba shi ba ta. An nuna maka girman dogaro ga Allah. Ya ce to tunda har ka san Annabi Ayub, ina so in sanar da kai cewa ɗan nan naka dabbobi sun cinye shi. Shi Abu Kilaba da Jahmi yana jin haka sai ya ce alhamdulillah. Shi na gode wa Allah da ɗana ya mutu ba wajen masha ba, ba wajen sabon Allah ba, ya mutu ne wajen neman wani abinci. Allah ya gafarta wa ɗana. Ku duba irin halin da yake ciki. Yanzu dan Allah ni da ku mu dube mu, ga idanuwa nan alhamdulillah, ga kunnuwa nan alhamdulillah, ga hannaye, ga ƙafafuwa, waɗannan manyan ni'ima ne. Abin da na lissafa ɗaya ba za ka iya biyan ni'imarsa. Me kake ma Allah da shi? Shi bai da ko ɗaya, amma bakin shi yana alhamdulillah, bakin shi yana subhanallah, bakin shi yana Allahu akbar. Kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Kuma ya ce da zai rasa komai a jikinsa sai dai harshen shi za ta dinga motsawa, ba zai daina kiran Allah. Kuma gashi an zo mai ɗan shi ƙwallo ƙwal da ya dogara da shi, an ce ɗan ya mutu, amma da Allah ya fara godiya ya yi ga Allah, ya ce alhamdulillah. Ya ce ba ya mutu wajen masha ba, ya mutu wajen sabon Allah ba, ya mutu wajen neman halal. Ana haka kawai sai ya nishi Shi Abu Kilabatul ya yi dogon ya can numfashi, ashe na fitar rai ne sai mutu. Abdullahi bin Muhammad ya ce ga tashin hankali, ga ni mu biyu ne kaɗai a dajin nan, ga shi kuma ya mutu, yanzu ya zan yi da gawan shi? Ana cikin haka sai ga 'yan fashi sun dogo. 'Yan fashi suna dogowa suka ga wanda suka ce, malam, me kake a wannan dajin? Dajin daga dabbobi sai wa sai irin mu. Sai ke cewa wani bawan Allah ne ya zo talaka, gashi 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 gashi. Suka biyo shi, suka zo suka gani, sai suka ce, ai mun san bawan Allah nan shi ne Abu Kilabatul Jahmi, a duk garinmu ba mai tsoron Allah shi, a duk garinmu ba mai wani tsantsaini irin na wannan bawan Allah. Yau ta Allah ta kasance a kai shi. Ɗan fashin nan haka suka watsa da duk wani abin da yake wani suka zo suka aka yi mai wanka, aka gyara shi, suka sallace shi, suka yi mai komai. Daga nan suka ɗau alƙawari sun daina wannan mummunan aikin da suke yi. Abdullahi bin Muhammad ya ce ya ga aya, tafiyar ma sai ya fasa, sai koma ƙasar zuwa Sham. A mafarki sai Allah ke nuna mishi Abu Kilabatul Jahmi a cikin shiga Allah ya maida mai da komai nashi, duk wani abin da ya rasa na ni'ima Allah ya maida mishi ninkin ba ninkin abin da ya wuce. Sai Abdullahi bin Muhammad ke tambaya Abu Kilabatul Jahmi, kai ne? Sai ce ni ne Abdullahi bin Muhammad, haka Allah ya maida ni. Saboda dama Allah ce masu haƙuri wanda suka dogara da Allah, wa jazaa'u bima sabaru jannatan wa harira, sakamakon su na haƙurin da suka yi shine gidan aljanna da kuma za a tabbatar da su da tufa na alhariri. Amma da kaga inda ake dogaro da Allah, duk wani bala'i, duk wani tsanani, ka fawwala al'amarin ka zuwa ga Allah, to sai ka maka mafita. Yanzu irin halin da muke ciki, kaga lokaci ne da ya kamata mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu gyara tsakaninmu da mahaliccin mu, sai ka ga komai ya dawo daidai. Amma kowa zai zo, in dai ba mu gyara tsakaninmu, ayyukanmu da tsakaninmu da mahaliccin mu ba, abin haka zai ta ci gaba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka sa aljanna makoma. Zaɓen da za a yi, Allah ka kawo mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu. Wannan masallaci Allah ka yi mata albarka. Ibadun da za mu yi, Allah ka karɓa mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.